Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, shirin Na Duke Tsohon Ciniki, wanda Bahaushe yake cewa kowa ya zo duniya kai ya tarar. Babu shakka wannan suna ya dace, domin in ba a duka ba, ba za a samu abin da za a kai wa ciki ba. To a yau shirin namu na Na Duke Tsohon Ciniki daga wannan tasha ta mai albarka ta Africa TV 3. Za mu kawo muku yadda ake gudanar da noman masara. Ko da yake masu kallon mu, ko da ban ce komai ba, yadda aka ganna a tsaye a cikin wannan gona ta masara, yadda kuma alhamdulillahi wannan gona ta Malam Isa Jibrin da yake wannan gari na Garin Malam wajen su Kura, inda suke noman rani da damuna, wanda alhamdulillahi gwamnatoci sun samar da yanayi tun da daɗewa, inda waɗanda suke wannan area alhamdulillahi babu wanda za a ce maraya ne, sai dai rago, sai dai mutum ya kwanta a gida. Ko kana da gona ko ba ka da gona, in Allah yadda ka fito za ka samu abin yi, kuma za a samu ɗan abin da za a sa aljihu wanda za a je a yi gabatar da ainihin al'amura na rayuwa. To kamar yadda na yi bayani, yau a noman masara za mu kawo muku, kuma na shaida muku cewa wannan gona ta masara, wannan masara gab da a ainihin a cire ta take. Kamar yadda ake gani, wannan masara ta riga ta yi har ta yi 'ya'ya, kusan ma ɗan lokaci kaɗan kawai ake jira yadda za a cire ta a yi amfani da ita. Ita dai masara ana abubuwa da ita a wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma. Ana yin abinci da ita, irin su tuwo, irin su burabusko, irin su wato ainihin biredi da dai ire-irensu. Kuma ita wannan masara da ake gani, hatta ƙasashen yammaci ko kuma ƙasashen Turawa sukan yi abubuwa na alatu na jin daɗi wanda ake dawo mana da sunan, wanda za ka gama cewa tamfar ba da masara aka yi ba. To kamar irin su abin nan da ake cewa cornflakes, wato kanzan bature, wanda ake haɗa shi da madara a sha, ya riƙe ma ciki, sai ka kai wani lokaci baka ci abinci ba. To mu ma nan Allah ya mana wannan arziki, tun da gashi ana gasa ta a ci haka, ana dafa ta tana ɗanyarta ma kafin ma ta bushe a dafa ta, ana kuma ainihin wato barinta ta bushe a ɓare ta, a surfa ta, a niƙa ta ta zama gari, sannan kuma ana yin burabusko da ita da dai ire-irensu kamar yadda na faɗa tun da farko. To alhamdulillahi, tun da mun zo wannan nahiya ta wato ainihin ta ƙasar Kura, za mun ga yadda kuma wannan noman masara ya kan kama. Wannan gona ta yi yabanya, ta yi kyau, kuma ga ta a cikin hayyacinta. Kuma kamar yadda na faɗa, kowace za a iya duba a jikinta akwai goyo a jikinta, wata za ka ga biyu, wata za ka ga uku, duk ga su nan dai daban-daban. Don haka yana da kyau mu ga shi mai wannan gona, mu tattauna da shi, wanda kamar yadda na gaya muku ana ganin sa shine Malam Isa Jibrin, wanda kuma ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske wajen ganin cewar wannan gona ta cimma wannan matsayi. Kuma za mu ji irin alherin da yake tattare da noman masara da kuma irin ɗawainiyar da yake tattare da ita, domin duk abin da za ka ga an samu alherinsa, to sai an masa ɗawainiya. Kamar a ce mutum ya samu ɗa ne, tun yana yaro zai ta wahala da shi har Allah ya raya shi ya girma. To ita ma gona tana da irin wannan al'amarin. Tun gurin yana ba komai, sai ka gyara gurin, sai ka sa iri, sai ka yi ban ruwa, sai ka sa taki, sai ka sa maganin ƙwari, sai ka kula da ita har ta kawo lokacin da kai ma kuma za ka zo ka ci amfaninta. To wannan kenan. Don haka kada na tsawaita wajen bayani, za mu je wajen shi Malam Isa Jibrin mu ji irin bayanan da zai mana dangane da samuwar wannan alkhairi da Allah ya kawo.
Da farko dai, mu duk wani wanda yake sha'awar noman masara a lokacin noman rani ko kuma a ce lokacin damuna, to tunda yanzu a ranin muke, saboda haka duk mai sha'awar noman masara yakan yi ƙoƙari ya ga ya zo kamar area da ake da ruwa wanda za a ja ko da inji, ko kuma wanda yake da new system na irrigation, wato noman zamani wanda za a yi amfani da shi domin a buɗewa gona. Na farko za ka iya zuwa, ko dai idan baka da gona ko idan kana da gona, za ka zo ka yi hayarin ɗin wannan gona a gurin mai gonar, ko dai a gurin gwamnati, tunda gwamnatin Haɗe Jama'are ko state government tana da gonakinta, haka kuma talaka suna da nasu. Saboda haka za ka zo ka yi hayar wannan gona a gurin mai ita. Idan ka ba shi ladan gona, sannan ka biya hukumar Haɗe Jama'are kuɗin ruwanta na wanda take karɓa a kowace eka, tana karɓar ₦1,000.
Wanda an ce a yanzu ya tashi zuwa 1,000 da hauri. Ban san dai abun da aka sami increment din a ciki ba, wato ƙari. Yauwa, to daga nan idan kai hayar guri, zaka zo ka da farko zaka je ka nemi iri a gurin ainihin malaman gonar nada, ko kuma ka je ainihin gurin abun store din wanda suke yan kasuwa wanda suke siyowa daga ainihin Zaria. Ana zuwa da shi daga Premier Seed na Zaria da ake kawo shi, ko kuma a'a, ka yi ma local, don wa'yansu da yawa manoman mu sukan yi local, kuma local ɗin da suke yi tana yi sosai, domin dama abin take buƙata dai ruwa da taki. So idan ka haya guri ka zo, sai ka nemi a samu ka samu tarakta ta zo ta maka haro. In ta maka haro, sai kai kunya. Idan aka yi kunya, sannan sai a nemo mutane kuma a zo a shuka. To idan aka shuka, alhamdulillahi, ta fito, babu abin da ya kamata kai a farko. Dama sai ka da farkon fitowar ta, satin farko, sai ka samu taki ka ɗaɗɗiga mata. Idan aka ɗan zuzzuba mata, za ka ga ta fito da kumburinta da girmanta, kuma za ka ga ta baka abin da kake sha'awa na yabanya daga farko.
Wani irin taki ake sa mata?
Da farko akan sa mata NPK 15-15, wato shine taki na kamfa, wanda shine yafi sauƙin ƙarfi a jikinta, don da dama abin yana yaro yana da buƙatar a ce maganin da zaka bashi ya zama ba mai ƙarfi bane. Saboda haka in ka bata wannan dannan, za ka ga ta kumbura, ta yi kauri daga cikin ƙaramin lokaci. Cikin sati 3 za ka ga ta baka mamaki. To daga nan sai ka sa a yi mata noma. In aka yi mata noma ta girma, sai ka sake sawo wani kamfa din NPK 15-15 ka ƙara mata, inda ka so ta baka yabanyan mai kyau. Bayan kamar sati 3 sai ka daɗa ƙara mata. To idan ka ƙara mata, daga lokacin nan sai a ci gaba da bata ruwa. Bayan kamar ta wata ɗaya, aƙalla wata ɗaya da rabi, in ta yi kawai shikenan, sai ka yi mata noma, noma na ƙarshe, wato noma na biyu. Idan ka yi mata wannan, sai ka kawo kuma yuriya, saboda ta baka 'ya'yan da kake buƙata da manyan goyon da kake masu yawa. Saboda haka sai ka kawo yuriya ka zuba mata, wanda akalla yuriyan muna da shi kala kala. Akwai natori, akwai kuma yuriya wanda yake da ƙananan ƙwaya. To duk wanda ka sa mata dai, duk kowanne alhamdulillahi tana da buƙatarsa a daidai lokacin da ta kai wata ɗaya da rabi. To daga lokacin idan ka sa mata da kauri, za ka ganta goyon yayi manya-manya, kuma za ka ganta da lafiya a jikinta. To amma yawancin masarorin namu na yanzu sun zama wani yanayi ya zo muhimma, yanzu feshi muke musu. Saboda haka su ma a da mukan yi su a cikin sauƙi, wanda ba da ba feshi, ƙwarukan nan da babu su, cututtukan nan babu su. Amma yanzu masara idan ka yi ta baka feshin ba, za ka ga wayansu ƙwarurruka suna shiga cikin makogwaranta, suna cinye ta tun kafin ta fara fidda kai. So a ƙarshe wani ta'oro sai kaga ka samu matsala a goyon. So amma mukan sai magani kamar irin su Rocket ko dai Abal ko Larafos ko dai makamancin wannan, mu zo mu fesa mata. Saboda haka a ƙarshe in Allah ya taimake ka, za ka ga ta yi goyo manya-manya, za kuma ta bada abin da ake sha'awa, ake buƙata.
Alhamdulillah. To kamar ita wannan masara takan yi sati nawa kafin a ga ƙarshen ta, tun daga lokacin da aka fara shuka ta har zuwa ƙarshe kafin a cire ta?
Eh, to a ƙarshe in dai aka ana da buƙatar, in bushewa ake buƙata ta yi, takan yi sati aƙalla 14 kafin ta bushe, daidai da kimanin wata 3. Eh, idan kuma so ake a kare ta ɗanya, tunda yawanci yanzu an zo zamani, yanzu ana kusan manomanta yawanci sun fi sai da ita ɗanya, saboda masu buƙatarsa sun fi son su same ta ɗanya su amfani da ita. Saboda haka in a ɗanya ne, ba ta wuce aƙalla ta sati 10 zuwa sati 11. Idan kuma kana buƙata ka karye ta ne, to dududu in dai ka bata ta sati 14 ɗin nan ko 13, za ta bushe. In kuma ta bushe, kaga sai a karye ta, sai a je a kuma abin da ake yi da ita.
Ita wannan masara mun ji irin yadda ake fara. Wace irin matsala kuke samu wajen kafin ta zo wannan matsayi, kafin a gama ta gaba ɗaya? Akwai wasu matsaloli da takan yi muku, ko kwari, ko a ce tsuntsaye suna zuwa suna ci, ko wani abu daban?
Eh, zahiri tana da matsala, domin matsalar dama ɗazu a bayani na na fara ɗan bayanin matsalar ta. Muna da matsaloli kala-kala a game da masara a halin yanzu, saboda yawanci yanzu za ka ganta yawanci da ƙwarurruka. Wayansu ƙwarurruka za ka gansu tsutsotsi ne suke shiga cikin makogwaranta, da wayansu irin ƙwarurruka kaga suna cinye ainihin ranta ɗin, ko ce makogoron nata. To idan suka cinye makogoron nata, za ka ganta ta taso ba ta da kumari. Ko da kai feshin kan ta warware ta wannan kumarin, in ta oro stage ɗin da ya kamata ta fitar da kai ya zo. Saboda haka za ta fitar da kai, kuma ƙarshe ba ta goyo na kirki ba. Saboda haka ya kamata a ce muna neman a ce su matan da dai mun san hukuma ta shigo, ko kuma a ce gwamnati ta shigo da magunguna, ko kamfanika sun shigo da magunguna da ake fesawa tun da wuri, domin a yanzu muna amfani da kusan wanda muke amfani da shi a tumatir, muna fesa mata, kuma ana samun sauƙin ƙwarurrukan nan. Saboda haka muna kuma da kira Da gwamnati ko kuma kamfanuka da su yi ainihin maganin kwari na masara wanda ike kashe ta, ake kashe kwarurrukan a cikin makogoron, kamar yadda muke fesawa tumatir, saboda na tumatirin da yawanci shi muke fesa masara a halin yanzu, saboda ba kuma ina aiki. Saboda haka, amma idan akwai yiwuwa, muna kira da cewa kamfanuka su yi na masara daban shi ma, don mu ci gaba da sayansa daban shi ma ana fesa mata.
To, ɗazu ka yi maganar kuɗin ruwa da aka ƙara, su kuma ka ce gwamnati ce ta ƙara, ko kuma ce ita hukumar haɗe jama'ar ita ta ƙara wannan. To, ku kuma gashi wannan gona haya kuka yi a gurin masu ita. To kuma ya aka yi su wanda suka haya ɗin, ƙarin su ya shafa ko ku ya shafa? Zuwa kuna koma wurin, kuna da alaka da su ne, tunda ba gunsu kuka haya ba, su hukumar haɗe jama'ar?
To, wato wannan abu ne da ya zama kamar mai sauƙi, duk da lokacin da aka zo aka ce kuɗin, aka ce wannan wani haraji ne da daban. Idan mai gona bai yi noma ba, ba za a zo a ce da shi kawo kuɗin ruwa ba. Kai kuma da ka zo kai haya ƙasar guri a hannun mai gona, to kai ne za ka yi amfani da ruwa. Saboda haka idan hukuma ta zo za ta tattar da kai kai noman baka kai mata kuɗin ta ba, za ta iya zuwa gurin da kai noman a cewa i noman nan a gan shi, kai da kai noman nan kai za ka biya su kuɗi, domin shi mai gona gona ibaka ba ruwa ibaka ba. Saboda haka tunda gona ibaka, ka biya shi kuɗin aransa, wasu ɗawainiya kuma duk abin da za a kama na ruwan, na haro, na menene, na taki, duk kai za ka yi kayanka. Saboda haka gwamnati idan ka samu sauƙi sai ka biya mai gonar gaba ɗaya da kuɗin hayar gonarsa da kuma kuɗin ruwansa. Wani kuma mai gona zai ce a'a, to shikenan, ka in hukuma ta zo karɓar kuɗin ruwa ka biya ta kuɗinta. Saboda haka wa'yansu masu gona suna sauƙaƙewa su karɓa da kuɗin ruwan da kuɗin aransu, ya je su biya hukuma, domin ita su ta sani da su da gonar. Haka kuma wa'yansu kuma sukan ce to in hukuma ta zo karɓar kuɗinta ka bata kuɗinta ne, ba ni kuɗin hayata. So ya danganta dai da yadda kuka yi da mai gona. Yawwa, saboda haka haka ake yi yanzu.
Malam Isa, gashi a gona alhamdulillahi ta kawo wani matsayi wanda za a iya cewa alhamdulillahi ga adadin abin da ake zato za a samu, tunda watakila ta yi sati 10, watakila ita wannan masara bai tafi sati 2 ba, watakila Allah ya yarda to sati ɗaya. To yanzu ana ganin abin da aka kashe, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a wannan gona insha Allah.
Alhamdulillahi, ai a bana da yake wannan masara mun yi ta ta wuri ce, dan a daidai wannan lokaci na yi ta duk kusan masarorin area nan ba su zo ba, dan ni na yi ta a tun November, ka farkon November na shuka ta. Kuma alhamdulillahi lokacin da na shuka ta, na shuka tumatir, kaga daidai lokacin yanzu ta yi, gashi wata ma a ciki akwai wacce ta fara ma bushewa, dan wata ma ba ta ci a matsayin ɗanyar ba. Saboda haka na san nan da sati ɗayan Allah da komai zai yi daidai, domin ta riga ta fara ƙosawa, ta ƙosa. Saboda haka a wannan duk abin da a yanayin da muka shigo yanzu, su ma Fulani suna taimakawa manoma a yanzu a halin da ake ciki, su manoma kuma suna taimakawa Fulani, domin yayin ma kawai da muke sayarwa da za a sai da masarar in ɗanya ka sayar, to yayin da Fulani za su saya, tunda su ma yanzu dabbobin sa cikin yunwa, sukan yi ƙoƙari su ga sun sai wannan yayi a hannun manomi, domin sun ga wahala da ici na ban ruwansa da wahala da i na feshi da komai, su ma suna saya. To a yanayin da ake yanzu, ko da karan da komai mutum zai ci riba ba, ko a karan kawai zai ci riba bayan ka sai da masara. A karan gona kawai idan ka saiwa da Fulani zaka ci riba. Saboda haka a halin da yake ciki alhamdulillahi, don ana cikin ma ribar.
To dama shi wannan shiri namu abu ne na a yi wa mutane kaimi, a kira ga su su zo shiga noma domin a ci da ƙasa da abinci, tunda duk ƙasar da ba za ta iya ci da kanta ba, to gaskiya tana cikin matsala. To saboda haka wani irin kira za ka yi musamman ga matasanmu da mutanenmu ma gaba ɗaya wanda ba sa harkar wannan noma? Wani irin kira za ka yi da su da irin alherin da yake cikin noma, domin su ma su zo su ga sun haɗa ƙarfi da ƙarfe an yi wannan noma?
A wannan gaskiya shine babban muhimmancin kiran da ya kamata dama ni na yi, kuma aka yi min tambaya a kansa. Gaskiyar lamari, duk mutumin da aka ce mu ina nan a jihar Kano, kuma a jihar Kano Allah ya sa shi da abincinsa a cikin harkar noma, to ya kamata lalle i garzayo area nan tamu ta Kadawa, domin mu kaka uku muke yi a shekara. Na farko muna yin kakar shinkafa, na biyu muna yin kakar tumatir, a ƙarshe kuma mu kakar masara, domin yawanci da alkama. Saboda haka kaka uku muke yi a shekara. Saboda haka duk wata 3 a nan area tamu, ko duk wata 4, tunda a shekara muna da wata 12, to duk wata 4 muna da abin da za ka ga muna harvesting a nan area. A wata 4 muna harvest, ba zaman banza. Saboda haka ina kira ga matashi na jihar Kano gaba ɗaya, duk wanda yake da sararin da ya kamata a ce ya zo ya duka ya shiga cikin wannan harka, to shiga cikin harkar noman masara, ba mai saukin ta. Duk a noman rani da alherinta, ba mai saukin abun kuma ba mai alherin abun, domin ba ta da wani wahala kwata-kwata in dai noman rani ne, saboda ruwa ba zai mata yawa ba.
Ruwa kuma ba zai mata kaɗan ba in dai ka karɓi ka san za ka bata ruwa. Saboda haka kaga ruwa ba zai mata ba kamar damuna bane da za a yi ta ruwa, wani zuba ruwan i mata yawa ma isha kanta ta mutu. To wata ran kuma a rasa shi gaba ɗaya ta lalace. To da rani kuwa in tana buƙatar ruwa kana zuwa ka sani, in baka kuma in baka buƙatar, bata buƙata, kana zuwa ka sani. Saboda haka sai ka bata gwargwadon inda ka bata, inda ta ishe ta. In tana sake buƙata ka sake zuwa ka buɗe, tunda abu ne kawai wanda yake dama Audu Bako tun farko ya gina, Allah ya taimake mu ya gina iyayenmu, kuma mu ma mun zo mun gina a wannan harka da imana wanda iyo dam ɗin nan daga Tiga i kawo shi a area Kadawa, i wuce Kura, i je har Ƙarfi. Yanzu gashi ma habbun Kura su ma suna cin gajiyar abubuwan. Saboda haka wannan shine ke kiran ga matasa lalle lalle da su shigo harkar noman masara, domin masarar nan akwai riba. Ko ba komai ka karya ka kai gidanka, idan mai iyali ne kai, to he ka kai baɗi kuma rani mai zuwa kafin ka kana ci ka ba tare ka sake zuwa ka shiga kasuwa neman awo ba. Saboda haka idan kuma mai sayarwa ne kai, da a yanzu haka buhunta yana kai ₦6,000 a kasuwa idan ka buge ta. Idan kuma ɗanyarta ne, a yanzu haka a eka ɗaya ana sayarwa ₦50,000, 60,000, 70,000. Kuma wanda dududu a eka ɗayan nan ka kashe da yawa ka kashe ₦30,000. To in aka ce ka ninka a cikin wata 3, ka ninka ne ka ninka, in Allah taimake ka ai wataƙila sai ya ga da damuna ka ga damuna lafiya lau. Saboda haka ina kiran matasa wanda suke da buri da kuma wanda ma ba su da buri, ina kiransu, ina sha'awar su da su shigo harkar noman masara domin tana da riba 100%.
Ku alhamdulillahi, kamar da kai kira ga mutane zo su shiga noma, akan sami matsaloli kuma daga ɓangaren hukumomi ko na gwamnati ko su hukumar da suke kula da waɗannan gonakai. Wani irin kira za ka yi musu domin ba su shawara? Watakila suna kuna da matsala ba su sani ba. To inda matsalolin na ya kamata ka faɗe su domin kila su ji kuma a kawo taimako a cikin al'amari.
Alhamdulillah, akwai matsaloli gaskiya. Ba na mantawa, tun da lokaci ne wanda za in ka samu alherin abu sai ka faɗe shi, idan kuma ka sami akasin haka ma sai ka faɗa, tunda hukuma aka ce hukuma za ta gyara. To muna da kiran ga wannan gwamnati ta wannan lokaci da ta gyara akan yanayin da aka samu ɓangaren NADA. A ɓangaren NADA da an yi wani program na ƙungiyoyi wanda da duk muna da ƙungiyoyin nan, wanda muna cin gajiyar ƙungiyoyin nan 100%. Da rani za su ba mu taki, su ba mu iri na masara, su ba mu iri ko na masara ko na tumatir, mu zo mu yi shi, sannan su biyo mu da maganin feshi, su biyo kuma gonakin su ga me muke nomawa. To wannan gwamnatin kuma muna da kiranta ita ma da tunda aiki ne na alheri da ta dora akan wannan, ita ma ta ci gaba da aiki da wannan kungiyoyi don a samu a ci gaba da kulawa da manoma wajen ba su taki isasshe, tunda da can ana ba mu takin nan a ₦1,000 ne, kuma yanzu ma din da kusan hakan ne, to amma baya isa sosai. Saboda haka muna kira da gwamnati da ta ƙara yawan takin da take ba manoma, kuma ta ƙara kulawa da su wajen harkar maganin feshi, kuma ta ƙara kulawa da su wajen harkar taraktoci, domin babu taraktoci yanzu a jihar Kano. Mu a nan area Kada ba mu da wani taraktoci sababbi yanzu, duk kusan sun tsufa. To a da kuwa akwai taraktocin da ake ba da su hire purchase, kuma za a zo da su daga Ministry of Agric, a zo a riƙa manoma a haran nan, kuma suna samun sauƙin noman. To amma yanzu manoman mu suna shan wahala, domin yan kasuwa ne suke kawo taraktocin nan ake yin aiki da su a nan area, kuma suna gallazawa. Dole kuma haka zaka yi tunda baka da kayanka, baka da ita. Saboda haka muna kira gwamnati da taimaka mana da na farko taraktocin noma, ta taimaka. Na biyu maganin feshi a ɓangaren NADA da suke bayarwa tare da malaman gona su ci gaba da aikin su yadda ya kamata a ba. Sannan kuma na uku a ba su takin zamani. Takin zamani na ana ba da shi rani da damuna, to amma yanzu gaskiya baya isa, sai ba kuma a samu da kirki ma, dan manoma yanzu tunda ƙungiyoyin su a ƙungiyoyin yanzu ba a samun takin. Dama dama dan tsakanin nan mun gani da gwamnatin tarayya tana ban ba da buhu 2 a ƙungiya, ta ba da buhu 2 kuma ta zo ta ba da iri dan rabin buhu, ta kuma ba da maganin feshi ƙwaya 2. Amma a da ƙungiya ɗaya tana samun buhu 50, buhu akwai a sanda ta ba mu, aka taba ba mu buhu 54 kowace ƙungiya. To kuma ƙungiyar nan ka duba mutum 25 ne, kowa mu manomin ya samu ƙwaya 2, ai kaga alhamdulillah. Wani dama ƙarfinsa dama bai wuce na noma ƙwaya biyun ba, wani uku ne sai ya ƙara, mai yin 10 sai ya ƙara, amma da ya samu tallafi. Sannan maganin feshin nan zaka ga an zo an ba da shi katan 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 ɗin nan, wani bai shi ba zai ƙara. To amma yanzu abubuwan da sun tsaya. To tunda wannan gwamnati mai albarka mun lakanci tana kulawa da harkokin talaka noma, saboda haka muna kira da ita dan Allah ta dora akan abin da aka dora a baya na tallafawa manoma, na cewa a'a, a ƙara musu yawan takin da ake basu, a ƙara kulawa da malaman gonan NADA don su ci gaba da kulawa da manoman da suke ba da takin ga hannu da hannu, domin malamin NADA ina ba da taki hannu da hannu ga manomin na sosai, kuma za a je a ga gonarsa. Saboda haka muna kira da gwamnati ta yi wannan abubuwan guda uku da na kira a kai.
To masu kallon mu, ta bakin Malam Isa Jibrin kenan a ɓangaren noman masara. Alhamdulillah, ya yi mana cikakken bayani. Abu ɗaya kawai za mu yi a wannan ɓangare shine mu nemi fulanin da ya yi maganar su, inda yake cewa su ma suna ba da gudunmawa wajen sai wannan ganye Na abubuwan da suka shuka domin su ba shanunsu. Mu ji meye hikimar yin haka daga su waɗannan Fulani, wanda a da Fulani sai dai su mako shanunsu kawai cikin gonakai, a zo a yi ta rigima. Me janyo haka?
Abun da ya kawo haka, rashin fahimta. Yanzu ko Allah kawo mu zamani, gwamnati ta tattara mu, ta sa jami'anta ta tattara mu, ta ce mu zaman lafiya. Kuma mu ma mun gani alheri abun yanzu. Ga mu ga manoma, sai gona su ta gaji, mun sun ɗebe su ba mu kara mu saya. Muna gode ma Allah, muna gode ma gwamnati jihar Kano. Yanzu ma Allah sa zuwan munan mun zo sayan yayi, saboda mu zama na lafiya da mu da manoman nan.
To alhamdulillah.
To amma abin da muke so yanzu, ita ma gwamnati ta diba Allah, ta diba Fulani su ma, muna son mu yi ci gaba Ta haɗa kanmu da manoma, mu zanka zama uwa ɗaya uba ɗaya.
To shi. A mataimakin ciyaman na manoma, to kaji abin da dan uwanka ya faɗa, kuma gashi shi su manoma irin alherin da suke faɗa ga ku a makiyaya na nan area din, kuma wanda an san da ba haka ake yi ba. Ya aka yi wannan alheri ya samu tsakanin?
Alhamdulillahi, mun yi godiya ga Allah da ƙaramar hukuma da sauran ciyamomi da na Fulani da ciyamomi na Hausawa na manoma. An taru an yi fahimta da arɗo arɗo, an yi fahimta, an fahimci juna, an samu zaman lahiya a abun da dauri da ba a samu a nan ƙasar Kano. Amma yanzu a wannan area ta ƙaramar hukumar Garun Malam, an haɗa kan Fulani gaba ɗayanmu, mun samu zaman lafiya kuma muna zaune lafiya da su. Mai gona idan ya shuka, sai lokaci ya yi ya cire abusa, zai kira mu har gida zai je, kamar irin su Alhaji Isa za su zo har gida, sun san mu, mun san su, za su neme mu a wurin karan masara ko ganyen tumaturi ko wurin alkama, duk za su neme mu. Za mu je mu daidaita da su, mu saya, mu kawo dabbobin mu sa a ciki su cinye wannan wuri, kuma su yi musu kayi, kuma wuri ya koma fili, ba sai sun samu masu ba sun sai sun nemo masu noma ba, su je su gyara. Shanu mu za su gyara musu wuri su ya koma fesai, Sai su samu taki kuma.
sannan samu taki. To masha Allah. To masu kallon mu, shirin namu kenan na noman wato masara, wanda shirinmu na duke tsohon ciniki. To na san a ƙarshe masu kallon mu za su ce, "Ah, to ana shirin maganar noma, ga kuma har da Fulani sun zo su ma suna magana." To kowa ya san dai a nan nahiya tamu irin badakalar da take samuwa tsakanin manoma da kuma makiyaya. Su manoma suna kukan Fulani suna kawo musu shanu suna cinye musu amfani, su kuma Fulani suna korafin cewar manoma sun kakkashe ko ina, ba burtali, ba inda za su yi kiwo. To a haka akan samu saɓani a abubuwa marasa daɗi. Sai ga wani abu, alhamdulillahi, a cikin wannan shiri namu mun ji daga bakin makiyayan da manoman gaba ɗaya suna cewa ai yanzu an samu wani haɗin kai na sai ma manoman sun gama noman sun kwashe amfaninsu, sai su nemi Fulani su yi ciniki su kawo shanunsu, wanda kuma hakan yakan zame musu alkhairi. Har sun Fulanin ma sun ba da kuɗi sannan su kawo shanunsu, su tattake gurin, su yi wato su baje ƙasar gurin, sannan kuma su yi abin nan, shanunsu za su yi kashi yadda zai zama taki a wannan gona, sannan kuma a rabu lafiya. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramin alheri ba ne, kamar yadda kuka ji daga bakin sarkin noma Alhaji Umaru da kuma mataimakinsa Alhaji Muhammadu. To a wannan shirin namu a nan muka zo ƙarshen sa. Muna godiya ta musamman ga Alhaji Muhammad Dan Daura, wanda shine ya yi mana kai kawo don ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma dukkanin wanda suka sa hannu suka sa albarka a cikin wannan shirin ya zo a gare ku. Akwai dan uwanmu wanda shine jagoran wannan shirin, Muhammad Abubakar Muhammad, da kuma ni Abba Idris Ibrahim da na shirya muku wannan shirin na gabatar, Yusuf Isa da ya ɗaukan mana hoto, Umar Idris da ya tuka mana mota, da sauran duk ma'aikatan da suka taimaka irin su Murtala Abdulkadir. Lokaci ba zai isa faɗi duk wanda suka sa hannunsa a cikin wannan shiri ba, amma insha Allah rana ita yau wannan lokaci za mu gamu da noman tumatir, tunda yanzu ne kakar tumatir, ake ɗiban tumatir. In Allah ya yarda, ku kasance da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, Africa TV 3. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.